Ga sirri na masifa, jalabi na mamaki.
Amma Kada a cuci wani da wannan sirrin.
Ku gwada wannan sirrin, za ku sha mamaki.
Kada a ci amana.
Za ku ce ni na kawo muku.
Sirri ne wanda kai mai kallo na ta kana fama da wannan matsala. In ba ka fama da ita, to wani na kusa da kai yana fama da shi. Kuma ka daure ka yi ma al'umma manzan Allah sharing, kowa ya amfana. Alfarman manzan Allah. A sirri ne wanda watakila kai kana fama da ɓangaren soyayya. Kana son ta, ita tana son ka, amma mamanta ko babanta ko wani ɗan uwanta ya zo ya shiga tsakaninku, ya ce sam ba zai yi ba. Ya zo ya hana, ya ce ba zai ba, ko kuma duk wani dangi nata, mamanta da babanta, kowa ya mara ma baya, yana son ka da ita, ita kuma ba ta son ka. Farko ta nuna ma tana son ka, ko kuma daga farko ma ta nuna ma ba ta son ka, kai kuma kana son ta. To da izinin Allah, yadda za ka yi ka mallake su, ka gigita ta, babu kwanciyar hankali, babu natsuwa idan ka aikata mata wannan sirrin. Amma kada ka yi da niyyan cutarwa. In ka san ba za ka yi aure ba, ɗan uwa, kada ka yi. Wallahi duk wanda ya shi don cutarwa ban yafe ba. Sirri ne wallahi, sadidan ne. Ina ɓoye wannan sirrin, ba na son ba da shi, amma yau zan ba da shi a ci arzikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wa ya baka?
Ku yi min sharing. Wallahi nesa ta zo kusa, matsalarka ta zo ƙarshe. In za ka iya, ka je ka yi da kanka, za ka ga biyan buƙata, ɗan uwa. Ko shakka kar ka yi. Wallahi idan kana kukan zuciya, kana ta tunani aurenka kake so ka yi, amma ita ba ta son ka, ko kuma tana son ka, mamanta ne ba ta son auren, ko babanta ko yayanta ko wani danginta, wani baya son wannan auren. To da izinin Allah a yau ɗin nan ka aikata wannan sirrin, ɗan uwa, za ka sha mamaki. Wallahi tallahi sai ka min addu'a, ka yi ma iyayena addu'a. Wallahi wannan sirri na yanka shakku ne. Ɗan uwa, zan baka wannan sirrin, ko in ce zan baku wannan sirrin. Dan Allah ku yi wa Annabi salati, ku yi liking, ku tura ma kowa ya amfana, ku yi sharing. A abin da za a yi, ana samun takarda da tawada da alƙalami ake samu, amma tawadan ana buƙatan tawadan dawa. Akwai tawada wadda ake ta dawa ai. Yauwa, a ƙona dawa ya ƙone ƙurmus rimis, a sawo a kawo ƙwaro sai a sa don ta jawo. Sai a zo a rubuta Yasin. Duk inda mubin yake, iya mubin ɗin na bakwai ɗin nan za ka tsaya, sai ka buɗe minjayen, sai ka sa wato ainihin sunan wanda baya son ka da aure. In ma ita ne, ko waye ne, ko sun kai 10 ne, ka sa min sunansu a ciki. Ka zo ka rubuta bismillah, nan ma ka buɗe mi'aran, ka buɗe hakuran, ka buɗe minjayen da mi'aran na ƙarshe. Don Allah ka sa min sunansu a ciki. Ka samu kan baƙar akuya, in son samu ka siya, ka yanka, ka zubar da jini, a dafa a yi sadaka. Kan akuyan ake buƙata, kan ɗin laya ce. Idan za ka yi, ka nannaɗe, ka samu farin ƙyalle ka nannaɗe, ka ɗinke layan. Ka zo ka buɗe min kan bakin akuyar, ka sa min wannan layan a ciki. Ka zo ka samu farin ƙyalle nan ma, ka zo ka ɗinke, ka ɗinke min wato ainihin kan akuyar gaba ɗaya, ka rufe bayan ka sa layan a ciki. Ka je ka samu gidan tururuwa, ba a saman bakinta ba, inda take shiga a gefen, ka tona, ka tona, ka sa min kan. Don Allah ka sa, ka rufe, ka ɗauko ƙaton dutse wanda da ƙyal za ka iya ɗago shi, ko ka samu wani abokinka ya taya ka, ku ɗago shi da ƙyal kuna nishi, ku zo ku ɗora min shi a kai. Ɗan uwa, ka koma gida, ka koma gida. In dare ya yi, ka yi abun nan, ka yi alwala, ka yi nafila raka'a biyu, ka sallame. Ka tashi ka tsaya, kana tsaye cak, kana tsaye cak, ka ɗauke lumfashinka, ka karanta min Fatiha ƙafa uku.
Wa ya baka?
Idan ka karanta Fatiha ƙafa uku, in ka zo ka ɗauke lumfashi, ka kai Fatiha ƙarshe, sai ka sake. In ka tashi za ka koma kuma za ka ɗauko karatun Fatihan, sai ka ɗauke lumfashin. In ka je ƙarshe sai ka sake. Haka ake so. Ka fahimta? Yawwa, in ka karanta wa'annan ƙafa ukun nan sun wadatar. Ka zo ka karanta laƙad ja'akum, nan ma ka ɗauke lumfashinka. In ka kai ƙarshe sai ka sake. Kowane in ka ɗauko sai ka ɗauke, sai ka kai ƙarshe ka karanta ƙafa uku. Kaga sun wadatar.
To magana ta ƙare. Washe gari alfarman manzan Allah, da izinin Allahu, da izinin Allahu sai kaji ana maganan cewa ana neman ka, ana neman iyayenka, a je a zauna, ba wadda za a ba wannan yarinyan sai kai. Da izinin Allah. Ya yi tsanani, ya yi tsanani, ba a neme ka ba kwana 3. An yi tsanani ba a neme ka ba kwana 3, da izinin Allah. Idan ita ne ba ta so, la ilaha illallah, za ka ga rikicewa har inda kake sai ta zo ta same ka. Wallahi tallahi, amma kada a yi shi don cutarwa. Sirri ne mun fidda mun baku, mun baku saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ine wa kowa fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.